Ga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
You are under arrest.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne?
Shaye-shaye?
Ba zan taɓa cin amanar amini na ba.
Kira ni da mai sa'a. Alhamdulillah sun
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara min wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai na ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin dan ka kashe ni a yau wurin ka zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban burina kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran ₦3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Rayuwa kenan.
Tabawa. To na gode. Allah ya saka da alheri.
Amin.
To. Ya na ji ruwan da sanyi haka.
Eh wallahi ai kankara na saka mishi.
Allah ya miki albarka.
Amin. Yaya wannan hular ta
Wa alaikum salam.
Yaya?
Bello.
Ya jiki?
Da sauƙi wallahi Bello.
Allah ƙara sauƙi.
Amin amin.
Kaga irin naka jarabtan kenan. Sannan kuma na ji sakamako bisa abin da likitoci suka gaya ma.
Gaskiya ne.
Ni ma kuma zan iya bakin ƙoƙarina in ga na bi wannan dokokin. Domin ka samu ƙoshin lafiya.
Na gode sosai Bello. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Da irin gudunmuwa da kake bani a matsayinka na ɗan uwana da kuma jajircewa da kuke yi da duk da halin da nake ciki, musamman ma Tabawa. So na gode, Allah ya saka da alheri.
Dama na fito ne zan je kasuwa, na ce bari dai zan gaishe ka kafin na wuce.
To Allah kiyaye hanya.
Mu ji tsoron Allah, mu guji ƙila wakala, mu kula da iyalanmu.
Sai na dawo. Sarki.
A gaskiya salon yaudarar da kuma cusa min baƙin ciki da kake yi bisa salon cin amanar ba za ka taɓa yin nasara ba. Kuma ina so ka sani Bello, ni ba na jin tsoron ka. In banda ina jin tsoro kada cutar yayanka ta tashi, da tuni kashinka ya daɗe da bushewa.
Kamar yadda kika ce sallau na yaudara da makirci na da ta'addanci da nake yi, to wallahi ba zan bari ba sai har buƙatata ta biya a kanki.
Ƙarya kake maci amana. Allah maji roƙon bawansa ne kuma mai tausayin bayansa ne, ba zai taɓa baka nasara ba.
To ai abin da nake so ki sani, mutuwan wana a hannun keki, domin na riga na zarge zaren. Kaɗai nake jira. Na zare, to ke da kanki za ki tafi kuma za ki yi nadama.
Lallai Bello ka fara hauka.
Bello, ka haukace. Bello, Bello, ka haukace. Inna lillahi. Bello, ka haukace.
Rayuwa kenan.
Lalle wannan al'amari akwai ɗaurewar kai. Yanzu mun kasa kawo mafita akan wannan matsala taka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, ga mu gare ka.
Sai dai muna da mafita ɗaya tak. Wato shine Bello.
Bello kaci?
Kwarai da gaske.
Wato duk lokacin da ka ji an ambaci wannan mutum Bello, gabana faɗuwa yake yi, hankalina yana tashi, saboda mutumin bai da daɗi, ba mutumin kirki ba ne. Kar mu je mu faɗa hannun wannan mutumin.
To ai kuma lalle nan ne kaɗai za mu samu waraka, don shi ne sha yanzu magani yanzu.
Wato Bello bai da daɗi ne. Cewa aka yi fa mutumin nan idan ya baka mudu ɗaya na masara, in ka tashi biyan shi zaka biya shi da mudu biyu ne.
Haka ne.
Haka kuma idan ka karɓi kuɗi ko naira 10, 10,000 ka karɓa, to in Allah ya da 20,000 zaka biya shi. In kuma 50,000 ka karɓa, 100,000 zaka biya shi.
Haka yake.
To ina za mu saka kanmu da wannan? Kar mu je mu cusa kai kai Allah.
Ya za mu yi, Malam Tanimu? An ce ranar biyan buƙata rai ba bakin komai ke ba. Kawai ka tashi mu je mu same shi, mu ga ta yadda za mu yi ko za mu samu sassauci. Domin kaga bikin na ya kusa, kuma ba mu da yadda za mu yi. Kar mu zo mu ji kunya. Baƙi za su zo daga kowane sassa na garin nan. Tashi mu je ko, Malam Tanimu.
Ya za a yi?
Mu je mu ga yadda za mu tsara.
Kaki, ina da lokacin ɗaukar sai da ruwa na yanzu ko lokacin tahi ya riga yayi. Ba wani wanda zan ƙara sai da ruwa a garin nan.
A'a, Saniya, na ga ka kulle ruwan, ban ƙarasa ɗiban ruwa.
Ai lokacin sai da ruwa na ya gama, ba wani magana yanzu.
To lokacin tashin kayan ni kuma da sauran kai bi ban ƙarasa ɗiba ba?
Sai dai in gaya miki wani abu, in dai zan taimaka miki to shine kawai.
Kai, ka ji ni ma da ɗan rainin hankali, kai ka isa ka taimaka min? Me kake da shi da zaka taimaka min?
Ai dai in taimaka miki.
Kaga malam, zaka buɗe min abin nan ɗiban ruwa ka buɗe min.
Kana da hankali kuwa?
Allah ta ka.
Ya za a yi baiwan Allah nan ta baka kuɗin ruwa kai uku, ta ɗiba kai ɗaya, ka ce ka tashi? Duk girman karkarar nan ba wanda bai san Bello ba. Daga yau sai yau. Za ta zo nan za ta ɗiba ruwa, ba za ta ba da ko sisi ba.
Allah taimake ka.
Wannan doka na ne.
An gama wannan dokar. Sai dai wata.
To ka tsaya kana ji, ka kunna min in ɗibi ruwan.
Rayuwa kenan.
Gabata.
Rayuwa
Ina cikin ɗimuwa da tashin hankali da fargaba.
kenan.
Ba ƙarami ba.
Kenan.
Kin san sau biyu kenan fa ana ɗaga bikin nan? Sau biyu kenan fa ana ɗagawa. Yanzu wannan na ƙarshen yaron nan ya daka tsalle ya ce wallahi in aka kuma ɗagawa zai haƙura da auren gaba ɗaya.
To.
Shi ne hankali na biya tashi. Na rasa yadda zan yi ko kuma me zan yi ko me zan ce ko yaya zan yi.
To, yanzu me ya mafita?
Ai kuwa, ina muka ga wata mafita? Da wajen Allah, yanzu kawai dai jira za mu yi mu ga dawowar mai gidan. In ya dawo sai mu ji.
To Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin.
Kuma ni man Allah ya daga gefe na zan kokarta in wani abu.
To Allah ya ba da iko. Sannan ki ma dai da ƙoƙari hakan ma da kike, Allah Ubangiji ya baki ladan. Allah na gode maka da ya bani ke a matsayin aminiya. Ƙawa. Da ban san ya zan yi ba. Ina cikin gida to a zaɓe.
Ni ma ai Binta ‘yata ce.
Rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Rayuwa kenan.
Ki kwantar da hankalinki.
Rayuwa kenan.
Sai kin ɗaga hankalinki ba.
Dole ne hankali na ya tashi.
Shi rayuwa sirri ne.
Allah zai ba mu mafita.
Rayuwa nazari ne, amma mun gane. Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Ka ba su shayi.
An gama.
Aye, ɗan azumi, ɗan azumi, ɗan azumi ya je shi gari, bai dawo ba ya sace bahu masara ta yi tsada a gari. Hai, malam gashi. Hai. Mu je tafiyar mu ciki na gari, wata rana ma zo za mu gari, ‘yan mata mai kuka a gari, adalla kashai, sha shayi, sha shayi.
Ku sha shayi, ku sha shayi. Malam Garba.
Na'am.
Ya batun tsari?
To, na mushi bayani akan tsarinka, amma muna neman sassauci.
Ni mahadi ne mai dogon zamani. Mun ga jiya, mun ga yau, ko muna sare za mu ga gobe. Shi yasa duk faɗin karkarar nan ba mai arziki irin Bello. Ko ba wanda ya taka kafana.
Dama wai na ce to ko dawa za a bamu ko masara saboda mu samu mu shigar mu yi wannan hidimar da shi.
Doka na 100,000, 200,000 ne. 200,000, 400,000 ne.
Da za a ba mu tsabar kuɗin za ta fi mana amfani. Za ka ba mu hatsi kuma za mu je mu ta wahalan sayar da shi. Ko ya ka gani?
Haka.
Ka ba mu kuɗin kawai.
Kuɗin zai.
Madarar kuɗin za ta fi mana amfani.
Sai ku kawo takarda sai mu sa hannu. Kuna buƙatan kuɗi, na buƙatan kadara.
Kenan sai ku je bukatun ku su biya. Ku sha shagalin ku da kuɗin.
Takarda.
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 A wani takarda za mu saka hannu?
Takardan fili ko gida.
Takardan gida?
Takardar gida.
Shayin ka na yin sanyi. Sha shayi.
To za mu je mu shawara ko?
Sha shayi.
Za mu yi shawara.
Eh, mu je mu shawara mu ga yadda zai, in zai yi to sai mu yi, in ba zai ba kuma ba sai mu canja hanya ba. To za mu koma. Bello, za mu koma.
Mun gode, sai an jima.
Sirri ne, ni zana so mu ga
Malamai, ina za ku je ne?
Za mu je gida mu ɗauko takardu.
Wa ya gaya muku a nan majalisar Bello kowa ya sha shayi ana wanke mishi kofi? Ko za ku da kanku ku zo ku wanke kofunan kwai?
Kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
To gashi ana za mu sa. Ko a bar shi a ciki?
Bar shi a ciki kawai, ka wanke.
Ka je duk kiran sauka lafiya. Malam Bello, sai ka gan mu.
Marga-margan dutse kake, kafin runguma ko ɗauka. Allah wannan mai gida, Allah ta wanke ka.
Haka kawai sai in ɗauki kuɗi na ba su.
To.
Ha! Mun fitsari banza ne ka za ta yi mana.
Ya aka yi ka kira ni nan haka?
Wato yaya, na ga lokacin da maganin ka ya ƙare wani ce, to bari kira ka don ka kawo takardar in su maka magunguna. Bello, ba ka gajiya da irin wannan ai nauyi ne wanda ya rataya a wuyana.
Rayuwa kenan,
Matsayina na ɗan uwanka. Gaskiya na gode sosai wallahi.
To amma za ka dawo yanzu ne?
To sai dai mutane suna jira na shago zan so tabawa tafi sai maganin sai ba.
Shi kenan. Tabawa. Tabawa. To fito mana zo.
Gani yaya.
Tabawa. Magani na ya ƙare. Kuma gashi Bello ya yi magana zai je ya saya mu. Kuma kin ga jikina ba ƙarfi ne da shi ba. Yanzu haka ma ina tsaye gwiwoyina kamar zan yanke jiki in faɗi, haka nake ji Tabawa. Saboda haka ki bi shi. Sai ku je ku siyo mu maganin.
To amma yaya, na ga in ya dawo daga kasuwan ba sai tawo maka da shi ba?
Da zarar an yi jinkiri sai a shiga wani lokacin. Don haka ki bi shi kawai. Tunda kin riga kin san ƙa'idodin maganin nan.
Shikenan, sai in bi shi in karɓo.
To ku je. Na gode sosai.
Mu je ko Tabawa?
Sai kun dawo.
Kuma yaya, wasu alƙawarurruka da na maka a baya, insha Allah duk zan cika maka.
Shikenan. Na gode sosai.
Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane. Rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Me yasa kake yaudarar yaya?
Rayuwa kenan.
Wanda kai ka san ba haka ba ne ba a zuciya.
Rayuwa kenan.
Gaskiya ne. Abin da yasa nake mai daɗaɗɗen kalamai, ina mai daɗaɗɗen kalamai ne don ya samu natsuwa, Da kuma kwanciyar hankali, saboda ba na son ciwon shi tashi. Isa burina a ce na same ki.
Ai kuwa Bello, ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. In har ba za ka yi abu don Allah ba.
Don dai ko haka ne, na fasa siyan maganin. Ki koma gida.
A'a, Bello, ba za mu yi haka ba. Ka san yayanka yana cikin wani hali. Yana buƙatar taimakonka. Ina ga wannan maganar ka bari zan yi tunani.
Haba, abin da nake so na ji kenan. Mu je in siyo miki maganin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ina ciki ne?
Eh, ka dawo?
A ciki ne. Sannu, ya gajiya? Lafiya ƙalau.
Ka dawo?
Lafiya.
An dace, eh.
An dacen kenan.
A ina ka samu?
A wurin Bello fa na samu.
Wa? Wajen Bello.
To ya za a yi? Ba abin da za a yi kawai.
Me yasa za ka ji wajen Bello kuma?
Eh.
Mun shiga uku ai.
A ci gaba da shirye-shirye kawai don Allah. Eh, wallahi je ki kawai ki samu ruwa da Allah ya sha. Ma za a yi? Allah ya so da mu.
Allah. Jama'a ne ya aikace ga duk.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Daga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
You are under arrest.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kama, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya ƙare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na bi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba?
Shaye-shaye?
Ba zan taɓa cin amanar amini na ba.
Da mai sa'a. Alhamdulillah sun
Lalle sai ka bakoncin lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mini wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar fa nama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a ɗan samu a girka?
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kan shi, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da shi. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin ka zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban burina kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in tanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matukar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran naira 3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban san ka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Rayuwa kenan. In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Almajiri shi ma ɗa ne kamar kowa duba.
Rayuwa kenan,
Rayuwa,
rayuwa kenan,
rayuwa,
rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Ka duba zamani, lamarin ga yayi muni, iyaye da 'ya'yansu samsam ba su jin kansu, sun rasa duka gatansu har ma da danginsu, ƙarshe iyayensu zan so mu dudduba.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
A daina aibata malaman su a wannan hali, za ka kawo ɗanka babu ci ba tufa da su'ali, ba ziyarar ɗanka balle ka san ko yana wani hali. Shin ko ka manta malamin ma yana da iyali? Mu ji tsoron Allah, mu guji kila wa